Ubangiji, ka nuna mana alherinka.
Yesu we, Yesu we, Yesu nuna mana alherinka yau. Ya Yesu.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji da ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 31 cikin wata na 7, watan Yuli, shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin abincin yini da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka ba mu a yau tambaya ce, menene fifikon kaunatattu? Menene fifikonka? Menene fifikonki? Wato menene abin da muka mai da hankali a kai, abin da yake da mahimmanci a gurin kaunacece? Inda an ba mu karatu yana daga littafin Yahaya Sura 4 aya 23 da kuma 24. Littafin Yahaya Sura 4, 23 da 24 yana cewa, amma lokaci na zuwa, har ma ya yi, da masu sujada na gaske za su yi wa Uba sujada a ruhu da gaskiya kuma. Lalle kuwa irin waɗannan masu yi masa sujada Uba ke nema. Allah ruhu ne, masu yi masa sujada kuwa lalle su yi masa sujada a ruhu da kuma ban gaskiya. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci wannan karatu, amin. Nasina daga Korintiyawa ta fari Sura 2 aya 9. Korintiyawa ta fari Sura 2 aya 9 nasina cewa, amma kuwa yadda yake a rubuce kenan cewa abubuwan da ido bai taɓa gani ba, kunne ba su taɓa ji ba, zuciyar mutum kuma ba ta ko riya ba, waɗannan Allah ya tanada wa masu kaunarsa. Korintiyawa ta fari Sura 2 aya 9. Amma kuwa yadda yake a rubuce kenan cewa abubuwan da ido bai taɓa gani ba, kunne ba su taɓa ji ba, zuciyar mutum kuma ba ta ko riya ba, waɗannan Allah ya tanada wa masu kaunarsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako da aka bayar akan jawabi da yake tambaya ne, wanda yana tambaya menene fifikon kaunatacce, menene abin mahimmanci ga kaunatacce. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna cewa kalmar Ubangiji yana nan ne a madadinmu, shi yake kawo mana wato sauyi cikin rayuwa. Musamman za mu ga cewa akwai bambancin fifiko tsakanin Ubangiji Yesu Kiristi da kuma almajiransa. Za mu ga kowa yana da abin da ya fi mai da hankali a kai. Za mu ga cewa da yawa a tsakaninmu masu bi muna nan kaman almajiran Yesu Kiristi. Abin da ya dame mu yana nan daban da abin da ya kamata mu sa rai a kai. Wato yawanci mun fi damuwa da abin da ya gamshi jikinmu, abin da ya gamshi tunaninmu, da kuma irin halayya da yake tafiye da mu cikin rai, maimakon mu mai da hankalinmu ga ababen ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, mun tsoma kanmu cikin abubuwa waɗanda suke abubuwa ne na jiki, wato abubuwa da za su iya hallaka, ba abubuwa da za su dawama ba. Yesu Kiristi ya tabbatar ma almajiransa cewa shi Ubangiji Allah Uba ya riga ya san menene bukatunmu. Don haka tunda ya san bukatunmu, Lalle ne zai biya mana wannan buƙatar. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga wannan a cikin Luka Sura 11 daga 11 zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kiristi ya yi bayani cewa babban abin da ya kamata ya samu muhimmanci a cikin rayuwar mutum ita ce abin da ya ƙunshi mulkin sama. Za mu ga wannan a cikin Matta Sura 6 aya 33. Matta Sura 6 aya 33 ya ce, muhimmin abu na farko, sai ku ƙwallafa rai ga al'amuran mulkin Allah da kuma adalcinsa, har ma za a ƙara muku dukan waɗannan abubuwa. Wato kaunataccen Ubangiji, bisa ga Matthew Sura 6 aya 33 ya ce abin farko da za a nema shine mulkin Allah da kuma adalcinsa. Idan aka samu guda biyun nan, mulkin Allah da adalcinsa, to duk wani abin da ake nema na jiki zai biyo baya, wato zai zama ƙari ne. Kaunataccen Ubangiji, a kullayaumi ana cewa duk wani sa zuci na mutane shine zai sa su a ga ƙwazon karuwa da suke marawa inda suke zama ko kuma tsakanin mutane da ke muhallinsu. Kaunataccen Ubangiji, idan mutum ya zamanto yana sa zuci a abubuwan Ubangiji, to wannan shine ya fi mahimmanci, shine ya kamata ya zama abin fifiko ga kaunatacce. A nemi mulkin Ubangiji Allah da kuma adalcinsa. To hakan nan duk wani buƙata wanda ake buƙata ga rayuwa, to za a ga cewa Ubangiji Allah shi zai ba da wannan. Kaunataccen Ubangiji, lokaci ne domin kowa ya shirya, a shirya irin fifiko da ake da shi game da rayuwa, a ga cewa an yi shiri, an zaɓi mulkin Allah domin shi ne yake da mahimmanci. Kaunataccen Ubangiji, ana kiran Allah Allahn ɗaukaka. Za mu ga wannan a cikin Ayyukan Manzanni Sura 7 aya 2. Ayyukan Manzanni Sura 7 aya 2, inda aka ce mana Allah shine Allah na ɗaukaka. Kaunataccen Ubangiji, akwai irin kewa wanda ake nema, wato ga duk wani wanda yake bautawa Ubangiji Allah cikin tsarkakewa da kuma gaskiya. Wato ana bukatan, kaunatacce, a zamanto ana bautawa Allah. Wannan bautar kuma a yi ta cikin tsarkaka da kuma gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda zai keɓe kansa domin bautan Ubangiji cikin ruhu da kuma cikin gaskiya, to lalle za a mori alheri irin ta ruhaniya. Duk wanda ya yi wannan zai mori alheri ta ruhaniya. A cikin Zabura za mu ga cewa Zabura Sura 5 aya 12. Zabura Sura 5 aya 12 ya ce, "Ka sa wa masu yi maka biyayya albarka, ya Ubangiji, alherinka yana kare su kaman garkuwa." Wato, za a iya mori alherin Ubangiji idan aka zamanto ana bauta masa, kuma wannan alheri, alheri ta ruhaniya ce. Kaunataccen Ubangiji, a mai da hankali cewa ranan alheri ta ruhaniya ya fi kwanaki ko kuma shekaru da yawa na gwagwarmaya domin moran abin duniya.
Kaunataccen Ubangiji, alheri na ruhaniya shi ne ya fi muhimmanci akan sa'a ko kuma wani abin da kaman abu mai kyau ne. Alheri shi ne ya fi mahimmanci a cikin duka. Don haka kaunataccen Ubangiji, addu'ata a gare kaunatacce a yau ita ce a mori wannan alheri na ruhaniya daga yau a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, duk wani wanda yake tunanin samun mulkin Ubangiji, wanda ake shirye domin mulkin Ubangiji, inda aka mai da hankali wato domin a mori mulkin Ubangiji, waɗanda suke bauta wa Allah cikin ruhu da cikin gaskiya, kamar yadda muka karanta daga inda aka ba mu karatu a Yahaya Sura 4 aya 24, Yahaya Sura 4 aya 24. Wato duk wani wanda tunaninsa shine a mori mulkin Ubangiji, to za a kasance cewa ana bauta wa Ubangiji cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, duk wani kayan duniya da mallakanta, wa'yannan sun bi baya ne, ba su ne abu mai mahimmanci ba, kada su zama fifikon kaunatacce, a'a, wa'yannan su ne suka bi baya. Ko da yake Ubangiji Allah ya yi mana alkawalin bayaswa na irin wa'yannan kayan gare mu, amma ba su ne da mahimmanci ba. Kaunataccen Ubangiji, hanya na samun bunkasa shine a tabbatar kowa da yana so ya samu moriyar bunkasa da wadata, a tabbatar an keɓe kai ana bauta wa Ubangiji cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Zabura Sura 92 aya 12, Zabura 92 aya 12 ya ce, adilai za su yi yabanya kamar itatuwar giginya, za su yi girma kamar itatuwan al'ul na Lebanon. Al'ul shine cedar a turance. Hakan nan ne duk waɗanda suka kasance cikin Ubangiji za su samu wadata. Kaunataccen Ubangiji, akwai tabbas na nasara wanda Ubangiji Allah ya shirya ma duka waɗanda suke nasa ne. Haka kuma nasarar nan za a yi shi, a yi nasara gaban magabta, domin ana bauta wa Ubangiji. Kuma wannan ya kasance ga wanda suke bauta wa Ubangiji cikin gaskiya da adalci. A cikin Zabura Sura 132 aya 18, Zabura Sura 132:18 ya ce, zan sa makiyayinsa su sha kunya, amma mulkinsa zai arzuta ya kuma kahu. Wato duk wanda yake bin Ubangiji cikin ruhu da gaske, magabtan irin waɗannan kaunatattu za su sha kunya. Bayan sun sha kunya, shi Ubangiji zai ba da kambi na wadata. Menene kambi? Kambi shine crown. Shi Ubangiji zai bayar. Kaunataccen Ubangiji, shin an keɓe kai domin Ubangiji? Wannan tambaya ga kaunatattu. An keɓe kai domin Ubangiji? Ana ƙaunar Ubangiji? Hakan nan kuma ana tambaya ko adalcin Ubangiji ta zamanto ita ce abu mai mahimmanci a gare kaunatacce. To, idan tankawa tambayoyin nan da aka yi ya zama i, wato an keɓe kai ga Ubangiji, ana kaunarsa, kuma adalcinsa ita ce fifiko ko muhimmanci. To, lalle duk wanda ansawarsa ga wayannan tambayoyi ta zama i, an zama mai albarka kenan. Amma idan mutum bai keɓe kansa ba, baya ƙaunar Ubangiji, Kuma bai sa adalcin Ubangiji ta zama fifikonsa ba, to lalle ana buƙata a nemi zumunci tare da Ubangiji daga yau, a ba da kai ga Ubangiji, hakan nan kuma za a mori albarka da alherinsa. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah ya ba da iko a ga cewa fifikon kaunatattu shi ne su zamanto sun ba da kansu, sun keɓe kansu, suna ƙaunar Ubangiji, hakan nan kuma suna gaskantawa ga Ubangiji, suna bauta masa, su nemi mulkinsa da kuma adalcinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan. Inda aka ja hankalinmu addu'a ne, an ja hankalinmu a addu'a, yana cewa, ya Ubangiji, ina roƙonka, bari ka bani alheri domin in keɓe kaina a gare ka, ka taimake ni in sa adalci ya zamanto ita ce fifikona a cikin sunan Yesu. Ya Ubangiji, ka taimake ni, ka bani alheri domin in keɓe kaina a gare ka, ka taimake ni domin adalci ya zama fifikona a cikin sunan Yesu Kiristi. Karatun bishara cikin shekara, za mu koma Ayuba Sura 21, Sura 22. Ayuba Sura 21 da 22 su ne karatun bishara a shekara. Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji da ya ba mu zarafi mu ga wannan ƙarshen wata na bakwai. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Bari wannan rana ya zama mai wadata da alheri. Amin.
Ubangiji canza ni domin in yi maka aiki. Canza ni, Ubangiji canza ni domin in yi.